Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse kashi na 53 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Wani irin ihu da ta saka lokacin da gidansu ya ɗauki shiru, domin masu hayaniyar nan har matar oga fitar da su aka yi waje kwata-kwata cewar kar su damu sarauniya Munira. Daga mama sai matar yayin tare saka aka shigo mata da ita, sun saka rediyo gaba sai zara ido suke. Ga Saudat gefe riƙe da waya da ta buɗe data ta saka dukkan aman wayar, ta zauna a kusa da Munira ɗin ta ajiye tana fassarawa su mama da suka cika da matsanancin mamakin abubuwan da ke faruwa. Inda Munira ta yi likimo tana saurare, domin fa ba haukacewa ta ba, ba kuma shock take ba, tana dai tsoron buɗe idanuwanta ne a yi mata cani domin irin abin da ya faru. Shi yasa ta yi likimo ɗin nan, don ta kula idan ta nuna a hayyacinta take sai mama ta fara wanka mata mari. Yanda ƙato ya rungumo ta ya shigo da ita ɗaki a gaban al'umma, babu kunya ba tsoron Allah. Ita kanta takan rasa me yake damunta, da zarar ta yarda ya taɓa ta shikenan za ta yi muku ba baki. Suna saurare ne har aka kawo inda aka kwashi maganar shaidar ɗaurin aurenta da shi. Wannan ne ya saka ta faɗuwa daga kan kujera ta saka musu ihun da ya saka Saudat sakin wayar hannunta. Ta miƙe a zabure. Haka ma mama ta saki rediyon ta faɗi ƙasa. Ita ma ta miƙe tana toshe hannayenta. Tana toshe kunnuwanta suna kallon ikon Allah. Inda Munira sai da ta karasa wajen kafin sannan ta faɗi ƙasa ta shiga shure-shure da birgima a ƙasa tana ihu tana faɗin na mutu na lalace. Ba na son shi wallahi, ba na so, kashe ni zai yi. Zaki ne fa da shi. Ko da yaushe sai son ya riƙe min hannu tare da rungume ni. Wallahi ba zan iya zuwa wani garin zaman aure ba. Aiki na fa, iyaye na fa, wallahi oga baya so na. Duk cikin 'ya'yansa ya rasa wa zai yi wa auren dole sai ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na. Tsoronsa fa nake ji dan Allah, tsoronsa nake yi sosai. Kuma fa Iman da take son sa, ya za ta yi dan Allah? Wayyo Allah, na mutu na lalace. Ni Munira shikenan yanzu aboki na cuce shi na ci amanarsa. Mama ce ta nufi wajen waya tana faɗin a'a bari dai ki shiga uku, ina zuwa, ai baki shiga uku ba yanzu. Da sauri matar yayan ta ce kar mu yaka da ke nana, kina gani fa halin da take ciki fa, dan Allah kar ki ɗauko abin dukan nan. Yanzu fa Munira ta fi ƙarfin ko ihu ne a mata ballanta na duka. Mama ce ta zaro idanuwan tana faɗin akan wani dalili ta girmi duka. Dukan ta zan yi na zaune yar banza, na huta da sangarta da lalaci da iya shege. To kar ki so shi din mana. Ke ma ubanki ba aure wani yayi ba na son sa ba yi, gwara ma shi ai. Munira ba sarkin Ingila ba, ko ke suka naɗa ko ke suke so su naɗa, to wallahi sai sun naɗa ki. Ni kuma uwarki wallahi babu abin da ba zan miki ba, bar ganin wake kin auri sarki. Wallahi ki miƙe a nan wajen ki bar birgiman nan ko in faffasa miki jikinki. Kanta ta ɗan dago don ganin an riƙe maman ko kuwa, dan wallahi ba ta son duka a rayuwarta, sai in ta kama dole. Aure ne idan ta ce ba ta so sai a dake ta, in ba mamanta ba har da gori kuma. Ina ita ina Hanja fi sabilillahi. Saudat ce ta kagar so da sauri ta kama ta tana faɗin ba kuka ba ne mafita Munira, dan Allah ki tashi haka mana. Hanja ne fa, ke da kanki fa kin san yana son ki. Ki duba ki ga irin matan da ke bibiyar su. Duk ya saka kafa ya shure, ya zo ya tardo ki har ƙasar nan har unguwar nan, ya nemi soyayyar ki. Munira Hanja ne fa da muke barin jiki idan ya zo waje, dan kawai kina jin haushin abin da ya aikata ne. Wannan kuma ba ke kika isa ki hukunta shi ba. Ya nemi yafiyar ubangijinsa ya wuce a wajen Allah in dai ya yafe masa, ke ina ruwanki? Cikin muryar kuka ta ce ai damuwar kenan Sauda, damuwa kenan. A ƙasar su ne ake laɓewa da bindiga a harbe mutum. A ƙasar su ne ake tare ka a kashe banza ba ka yi laifi ba. An kashe ka balle ka yi. Na tabbata ɗaya daga cikin tsinannun 'yan matan nan nasa za ta sa bindiga ta kashe ni, kuma ta kashe banza, dan ba yanda oga zai yi da ita. Dan Allah ki ga ki fa yi tunanin wannan abin da nake faɗa miki. Ki tabbas aka yi da Gimbiya da makarrabanta da kuma oga da yake baza babbar riga yana tura hula gaba. Fitowa ya tsaya a unguwa Ya juya ya kuma juya ya ba da damar a faɗa abin da ya faru. Ai kuwa aka faɗa da babban murya, wanda ma bai ji ba ya ji kafin ya nufi wajen jakadiya da ke dariya tana jiran ya iso. Yana zuwa ya shaida mata cewar yana zuwa, bari ya fara shiga cikin gidan. Yana shiga ne ya tarda halin da ake ciki, ya ja ya tsaya yana ƙarewa fuskar matarsa da furucin fahimta, har ya gane cewar ko da tana fushi da maganar ɗaurin auren, to fa bata kai wajen da za ta jiga ta shi ba. Na haka da ƙwarin gwiwa ya je nemi da matar yayan maman su Munira ta kau ta saki maman Munira ɗin da take a barta ta karasa wajen 'yar oga don Allah. Ai kuwa tana kaucewa Munira ta ɗago kai, ganin da gaske an saki mama, ta miƙe tsaye zumbur daga borin da take tana zaro ido, da gudu ta zagaya bayan oga ta laɓe tana leƙen maman da take huci. Kai kuma akan me ka ɗaura wa 'yata aure kai tsaye haka? Akan kuɗi ne ko oga? Oga ne ya girgiza kai da sauri ya ce, in akan kuɗi ne na zama buta nana kowa. Girgiza kai ya hauyi ya ce, idan akan kuɗi ne na ɗaura wa 'yar oga aure na zama buta nana kowa ya shiga ban ɗaki da ni a wulaƙanta ni. Gani ne abin yayi yawa, ana rungume rungume a gaban mu tsakani da Allah. A gaban mu an yi a can, an kuma maimaitawa a nan. A matsayina na uba mai kiyaye darajar 'ya'yansa, ai gwara a shafa fatiha haka ko? Da sauri Munira da ke bayansa ta ce, oga, Allah ɗaya ba da wata manufa yake yin haka ba. Asali ma fa su gaisuwa su ce haka wallahi oga. Shine dama tun a can kake ce mun haka, wai na zama dama ya iska. Wai sai ka ce baka san ni ba oga. Wallahi ni ba ya iska ba ce oga. Ta ƙara ce tana fashewa da kuka tana ƙara laɓewa a bayan ogan. Oga ne ya ce, yanzu dai ai duk gardama ta ƙare da tonon asiri duk ya ƙare. In ma wane ne dan iska a cikin ke da shi ba shikenan ba, an yi an gama. Kin ga motocin gidan sarki can sun zo ɗaukar ta, dan Allah ku rufa min asiri ku shirya ku tafi. Ni kan banki zan je na zuba dukiyar can, kar a biyo dare a kashe ni. Domin idan muka zauna zan faɗa miki abin da aka kawo dukiya auren nan, sai kin ji kamar ki haukace wallahi. Da ƙyar da ya iya samu ya lallaɓa su da shi da Saudar har aka kai su suka shirya, bakin suka shigo. Su da kansu suna jiran shigowa su tarda wata irin kyakkyawar yarinya mai kyau, sai suka yi kicibis da Munira. Ba wai don tana da muni ba ne, no. Ya kasance ne idan aka ce ga matar sarki dole ka kalla ka kuma yabawa. Wanka kawai mama ta tare ta tai kafin ta saka a bayar da suka zo mata da ita. Suka lulluɓa mata alkyabba mai masifar kyau tana walwali. Sannan suka yi aniyar yi mata wanka da ruwan turare suka tarkata suka tafi. Amma banda mamansu, domin sam ta ƙi bin su, ta ce gaskiya ita kunya take ji. Ga matar yayanta nan ta tafi kawai, Allah ya kiyaye. Sosai suka rungume juna da Munira tana ta faman faɗin dan Allah ta nutsu, ta bar magana sam sai a gaban idon sani, ta yi haƙuri ta karɓi tata salon rayuwa, a haka za ta ci riba. A nan ne Gimbiya ta faɗi maganar da ta sanya yadda gwiwar mama ta saka mata maɗaukakin tsoro, domin ta faɗa mata cewar ba fa sallama ba ce Hajiya, kin san ba a ɗaura auren sarki a irin mu yanayin al'adar mu ta ƙasar mu. Wannan aure Allah ne ya kawo shi a lokaci guda, mu kanmu mun yi mamaki. Ki yi haƙuri, mu a al'adar ƙasar mu idan aka ɗaura aure sai mun kai wa sarki matar shi ne. Sai an kai ta turakarsa, daga nan kuma washe gari sai mu da miki da yarki ki mata gyara yanda kike so. To daga nan ne kuma sai ki sallama da yarki mu raka ta ƙasar mijinta, domin ko shi a yanzu ba zai so zuwa da ita kai tsaye ba tare da ya san me zai tara a ƙasar tasa na tarbarsa ba. Kin san mu rayuwar mu muddin aka ɗora sarkin mu to rayuwar sarkin mu ita ce tamu. Sosai kwalla ta sako mama tana kallo aka tafi da Munira wacce ke ta kumbure kumbure. An saka mata hannu a riga wai za a shafa mata humra. Ko me suke kiran shi da shi, ita dai a fahimta ta yaran su humra suke nufi. Ita kuwa Munira ƙyale su ta abin da za su shafa mata su yi su gama. So take kawai ta gan shi ya bata takardar ta. A tsakiyar Gimbiya da Gimbiya mai ɗakin tsakiya take. Suna riƙe da ita sosai har suka iya ratsa dogon korido ɗin da zai sada su da ƙofar turakar da aka yi gargawar zuba dukkan abin buƙata a lokacin da Abi yake shaida dole su kwana don ba za su shiga ƙasar a yau ba. Ba ma a so a san tafiyar su domin akwai hatsari mai girman gaske. Hakan yasa bayan sun dawo daga sallah aka yi masa rakiya a ɗakin da bai san me meye a cikinsa ba. Tun da ya shige ya tsaya a gaban katon windo ɗin, ya harɗe hannuwansa ɗaya a bayansa ya ƙura waje ɗaya ido. Har yanzu da rawaninsa a jikinsa da shaddarsa, domin ko alwala da yana gama aka maida masa naɗinsa. Domin kuwa ya gane lalle wannan rawanin fa yana da muhimmanci a ƙasar nan tasu. Ga wani irin yanayi da yake ji yanda a yau wai shine sarki, sarkin ƙasarsa. Sarautar da yake gujewa ta same, sannan a yau shine ya auri mace, macen da bata bashi amsar tana son shi ba ko akasin haka. Haka kuma a yau shine zai a ƙasar da ba tashi ba. Ya ga dukkan waɗannan abubuwa ba tare da maɗinsa a gefensa ba. Wato Abi ya samu lagonsa daga sarransa, babu mai rarrashinsa. Bai sai ya nuna yana da buƙatar rarrashi ba domin ya hau wajen da babu mai rarrashinsa. Sai ko matarsa wacce baya tunani in yana gabanta. Ya cika da tunanin shin a ina take, me take, ya ta ɗauki maganar cewa shine mijinta, ya take tunanin rayuwa da shi har ƙarshen rayuwarsu. Ɗan bubugawar da aka yi saka shi dakata da tunaninsa, amma kuma bai juya ba. Daga bugawar nan shiru ne ya biyo baya, ba kuma yin wata bugawar ba, sai kamawa da aka yi aka buɗe ƙofar aka shigo. Ido ya rintse cike da mamakin wannan kuma wata irin ɗabi'a ce ta shigowa ba tare da an baka izinin hakan ba. Shin shi ma yana cikin al'adunsu ne ko me? Sallama aka yi. Muryarta na rawa ganin sun juya sun bar ta, sun ce ta shigo. Gashi nan zai shigo. Kawai sai ta ga mutum da rawani. Kar da ɗakin sarki aka kawo ta ya mata nasiha. Wayyo, idan kuwa haka ne da sai ta yi selfie da shi ta ajiye a wayarta domin shi ma ta kafa tarihi ta ɗauki hoto da sarki. A hankali ya juyo yana jin yadda zuciyarsa ta buga sakamakon jin muryarta cike da mamakin. Anya ita ce kuwa? Waye wannan ya masa irin wannan kyauta mai daraja haka? Alkyabbar da ke jikinta har tana share ƙasa ya fara saukewa dubansa yana kallonta. Idanuwansa ya lumshe yana jin yadda zuciyarsa ke fama da lugudan kiɗa. Wannan doka da zuciyarsa ke yi, anya ko da ɗora masa wannan crown ɗin da aka yi a kansa bai ji haka ba kamar yadda yake ji idan ya ganta. A hankali ya rinka takowa da takun kasaita da yau ya hau kansa, yake jin sa yana da wata izza. Har ya ƙaraso kusa da ita kaɗan kafin ya saka hannuwansa na dama wanda baya riƙe da sandar ya ɗago haɓarta a hankali yana kallon ƙwayar idanuwanta. Zazzaro ido ce waje ga baki ɗaya a sanye ya furta, "Matata." Wani irin abu ne ya kuma a tsirga mata wanda nan take ta ji tamkar fitsari zai kubce mata. Hakan ya sa ta ɗan fara mummuza kafafuwanta. Muryarta na rawa cike da mamaki. Dama su ma sarautar su ana naɗa rawani. Tana kallon sa da maɗaukakin mamaki. Ta ce, "Kai ne?" Angel ya lumshe idanuwansa yana kallon ta. Muryarsa can ciki ciki yana kallon fuskarta ba ɗigon komai na kwalliya ko wani abu. Sai sassanyen kamshi da bai san me yasa yake son ya ji irin wannan kamshin ba. Domin sai ya ji ya sanyaya masa zuciya. Ƙura mata ido yana kallon ta yanda ya ga fuskarta cike da mamaki. A sayen ya ce, "Ni ne mana." Ƙifta idanuwan nan nata ta yake yi masu kalar na mage tana kallon shi kafin hankali ta buɗi bakinta tana mai masa tambayar me yake yi a nan. Jawo ta ya rungume ta. A zuciyarta take cewa shikenan, da an yi ma ballantana yau an ce an ɗaura aure. Sai da ya ɗauki mintuna haka tukunna ya sake ta. Cire rawanin ya cire babbar rigar nasa domin ya rage wa kansa nauyi. Ita ma ya shammace ta ya cire mata alkyabba tare da mayafin da aka ɗora mata a kanta. A tsorace ta ɗago tana duban sa. Gabaki ɗayansa yau sai mata wani irin kwarjini. Sunkuya ta gabaki ɗaya a wajen. Hannayensa ya sa ya riƙo ta ya ce, "Me kike boyewa ne haka, Munira?" Shi bai ga abun wani sunkuyawa ba a nan. A hankali ta ce, "Kaɗan matsa mana na yafa mayafina. Ni kunyarka nake ji. Me haka ne, ko tunani kake nima irin ka ce? Ka bari mu yi magana auren nan da aka ce an yi an ɗora shi kenan, daga shigowa ta kuma sai ka fara yin wani abu daban, ni ce fa." Murmushi ya yi ya ɗago yana kallon ta, sai masifa take yi. Magana auren su da wa za ta yi magana auren nasu?
Lalle zai ɗauke ta ya nuna mata bambancin soyayyar jaffata da mai jakkunne da wasu mazan ƙasar su. Zai saka ta ta so shi, lalle zai shayar da ita zumar da bata taɓa sha ba. Haka kuma zai cire mata duk wani namiji a ranta. Sai kuma kuryan nan da take cewa tana da shi, tana ba shi mamaki. To mecece ita kunya kuma ta me? Dan ta zauna a gabansa a haka ba mayafi ba alkyabba, tana nufin ba za ta taɓa zama haka a gaban kowa ba. Abun mamaki kuma shine irin yadda kunyarta take neman saka shi maɗaukakin nishaɗi da shauƙinta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Amin nake cewa a yi saurari lafiya. Assalamu.